Tarihi na shirin maimaita kansa a siyasar jihar Kano. Kano na iya faɗawa cikin al'amari na siyasa da ya taɓa afkuwa cikin jamhuriya ta biyu cikin shekara ta 1981. Wannan babban al'amari da ke shirin girgiza siyasar jihar Kano lamari ne da ya sa masana ke cewa Kano za ta iya komawa ta maimaita kanta abin da ya faru cikin shekara ta 1981. Yadda masu sauraro za su iya tunawa, rahotanni suna ta shigowa cewar gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, yana shirin canja sheka daga jam'iyyar da aka zaɓe shi ta New Nigeria People's Party, NNPP, zuwa babbar jam'iyyar ƙasa mai mulkin ƙasa, APC, All People's Congress. Wasu na ganin Abba Gida Gidan ma zai iya barin jagoransa kuma ubangidansa, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Alamomin sauya wannan sheƙa sun jima suna bayyana, sai dai gwamnan bai fito fili ya musanta jita-jitar sauya shekar ba. Rashin APC kuma na Kano ya gayyace shi a bainar jama'a cewar ya shigo jam'iyya. Shugaban NNPP na Kano, Hashimu Dungurawa, ya gargaɗe shi kan cin amana. Rikice-rikice sun ɓarke a cikin jam'iyyar ta NNPP daga matakin mazaɓu har zuwa jiha. Shugabannin ƙananan hukumomi da 'yan majalisar jiha sun bayyana cewa za su bi Abba Gida Gida duk inda ya tafi. Har ma shugaban NNPP na ƙasa, shi kuma jagoran Rabi'u Kwankwaso, ya yi gargaɗi kan fitar gwamnan daga jam'iyyar NNPP, inda ya bayyana hakan a matsayin cin amana. Dukan waɗannan alamomi sun nuna mana cewa Kano na shiga wani sabon rikici mai kama da wanda ya faru cikin shekara ta 1981. Mu duba tarihi, mu duba rikicin jam'iyyar PRP a cikin shekara ta 1981. A shekarar 1981 Kano ta fuskanci babbar rarrabuwar kai cikin jam'iyyar PRP mai mulkin jihar a wancan lokaci. Rikicin ya kasance ne tsakanin Malam Aminu Kano, jagoran jam'iyyar na PRP ta ƙasa, da kuma yaransa kuma gwamnan Kano a wancan lokaci, Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi. Jam'iyyar don haka ta tsage gida biyu: ɓangaren santsi wanda suke goyon bayan gwamnan jihar Kano Muhammadu Abubakar Rimi, sai kuma 'yan aƙida na ɓangaren taɓo masu goyon bayan Malam Aminu Kano, kuma wanda suke zargin ɓangaren Rimin da cin amanar Malam Aminu Kano. Malam Aminu Kano ya taɓa fitowa ya ce wasu 'yan jam'iyya sun zame a kan santsi, wuri mai zamewa. Gwamna Rimi kuma ya fito ya ce wasu sun makale ne a taɓo, wato laka. Waɗannan maganganu na manyan Kano a wannan lokaci suna nuna musayar ra'ayi da kuma yadda tsamin dangantaka take wakana tsakaninsu. Wannan rikici kuma ya girgiza Kano, ya kuma bar tarihi wanda har yau ana tunawa da shi. To mu duba Malam Aminu Kano da Rabi'u Kwankwaso mu ga yadda suke da kamanceceniya. Malam Aminu Kano dai ya shafe kusan sama da shekaru 30 yana siyasa. Ya kasance ɗan ra'ayin riƙau ne, jagoran fafutukar talakawa, mai da adawa da turawan mulkin mallaka, sarakunan gargajiya da masu iko, mai tsantsar aƙida da manufa ne. Shi kuma Rabi'u Kwankwaso aƙalla shi ma ya shafe kusan shekaru 30 zuwa yanzu yana siyasa. Sai dai shi ba ɗan ra'ayin riƙau ne kamar Malam Aminu Kano ba. To amma tafiyar Kwankwasiya kuma ka ba ta da ƙarƙarfan aƙida tsayayya kamar yadda tafiyar Malam Aminu Kano take da shi ta sawaba. Haka kuma jam'iyyar Kwankwaso ko kuma tafiyar Kwankwasiya bata fito da shiri na musamman wadda ta yake a rubuce don talaka ba. Siyasar Kwankwasiya, kamar yadda masana suka faɗa, ta fi karkata ga siyasar mutum da ƙungiya fiye da aƙida. Don haka suna da kama a hali guda ɗaya, son riƙe iko da yanke hukunci shi kaɗai, wato dai Malam Aminu Kano da shi Kwankwasa. To mu ƙara komawa tarihi. Naɗa gwamnan Kano Muhammadu Abubakar Rimi ta hannun ubangidansa Malam Aminu Kano. A shekara ta 1979 Malam Aminu Kano ne.
Ya naɗa Rimi a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PRP. Kuma a wannan zamani ma Kwankwaso ne ya zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf domin ya yi takarar gwamna har karo biyu, farko a jam'iyyar PDP cikin shekara ta 2019, karo na biyu kuma a jam'iyyar NNPP cikin shekara ta 2023. Dukkan gwamnonin biyu sun samu mulki ne ta hannun ubannin gidajensu. Wato dai Rimi ya samu ta hannun ubangidansa Malam Aminu Kano, Abba Kabir Yusuf kuma ya sami gwamnatinsa ne ta hannun ubangidansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. To mu duba kuma me yasa rikicin na shekara ta 1981 zai iya bambanta da wannan rikici da ke shirin faruwa cikin wannan shekara ta 2026. A shekara ta 1981, Rimi ya yi yunƙurin haɗa manyan jam'iyyun adawa. Malam Aminu Kano ya kira shi ya hana shi, ya gargaɗe shi akan jan jam'iyyar PRP da gwamnatin Kano zuwa wata haɗaka da wasu jam'iyyu. Don haka rikicin ya samo asali ne daga ra'ayin siyasa da aƙida. Malam Aminu Kano ya gargaɗi Rimi akan kaucewa aƙida ta PRP da aka ɗauko tafiya tare. Shi kuma Rimi yana ganin hawa kan wani layi domin kawo ci gaba na zamani. A yau kuma idan muka duba dalilin rabuwar Kwankwaso da Abba bai fito fili sosai ba. Sai dai wasu na ganin Abba ya gaji da irin mulkin mulukiya da Kwankwason yake masa. Amma Abba ba shi da ƙarfin siyasa, harshe, kwarjini irin na Kwankwaso ko Rimi, cewar masana. Wannan ya sa ficewa daga inuwa ya zama babban haɗari ga shi gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf. Wasu na ganin yadda Rimi yake da kwarjini da iya magana da kuma zafin siyasa har ya iya tsayawa da ƙafarsa, shi kuma Abban bayi da shi, ba shi da wannan zafi irin na siyasa da zai iya tsayawa da ƙafarsa. To mu duba kuma sauya shekara zuwa APC, hikima ce ko haɗari? Masana suna ganin Abba yana son komawa jam'iyyar APC ne domin ya lashe zaɓen gwamna na shekara ta 2027, wato a karo na biyu. Amma tarihi kuma ya nuna mana cewa Kano ba ta yarda da ƙarfin tarayya a koyaushe. Domin ko idan muka duba tarihin zaɓuɓɓuka, za mu ga cewa a duk zaɓuɓɓukan da suka faru, Kano ta ƙi jam'iyyar tarayya. Wato 'yan Kano ba sa zaɓar jam'iyyar da take mulki a gwamnatin tarayya. A zaɓukan 1983, shekara ta 2003, shekara ta 2007, shekara ta 2011, shekara ta 2000 kuma da 15 da shekara ta 2023, duk mutanen Kano sukan zaɓi jam'iyyar adawa su bar jam'iyya mai mulki a ƙasa. Don haka ne ake ganin siyasar Kano siyasa ce ta aƙida, kuma 'yan Kano sun fi son ɗaukar jam'iyyar adawa fiye da jam'iyya mai mulki. Don haka shiga APC wasu na ganin ba garanti ba ne na cin zaɓe ga gwamna Abba Yusuf. Bugu da ƙari, APC a Kano cike take da manyan 'yan takara, kuma Ganduje har yanzu na da tasiri a jam'iyyar. Ba lallai jam'iyyar ta miƙa mulki ga sabon gwamnan da zai shigo cikinta ba, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. A taƙaice dai masu sauraro, tarihi yana da halin maimaita kansa a Kano. Kano ta taɓa fuskantar rikici irin wannan a shekara ta 1981, kuma har yau ana jin tasirinsa. To amma tambayar da wasu suke yi ita ce, shin Abba Gida Gida ya koyi darasi daga tarihin Rimi na shekara ta 1981, lokacin da Rimi ya bijirewa ubangidansa Malam Aminu Kano, kuma bijirewar ta janyo masa faɗuwa zaɓe a gwamnati, ya rasa gwamna a matsayin gwamnan Kano? Shin Kwankwaso zai iya sake tsara dabarunsa na siyasa domin ya sake kama mulkin jihar Kano? Ko shin a shekara ta 2027 ina ƙuri'ar Kano za ta dosa? To lokaci ne kaɗai zai ba da amsa ga waɗannan abubuwa ko kuma waɗannan tambayoyi na masana. Sai dai kuma me dai, mu muna yi wa Kano fatan alkhairi, muna fatan Allah tabbatar da talakawa alkhairinsa.